Kowane irin sanyi ne na cikin jiki wanda yake sa mura, yake sa tari, yake sa masassara, yake sa toshewar maƙoshi, yake sa toshewar hanci saboda damuna ana ruwa sanyi ya shiga jikin mutane. So a gwada wannan mu ga abin da Allah zai. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ba mu lafiya, ya amintar da mu, ya sa kuma mu gama da duniyar nan lafiya. Amin summa amin. A yau insha Allahu bayani ne zan yi akan abin da ya shafi maganin tari ko mura ko sanyi. Wannan tari mai tsanani da yake kawo mutane musamman a irin wannan lokaci na damina na August, yakan kama manya, yakan kama yara. Wani zai ta tari, wani kuma zai ta fitar da majina, wani kuma sai ka ga muryar ta dashe, ko kuma in ya je sahun sallah ko ka ga majina tana ɗiga ɗis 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 a hancin shi. To ga wani haɗi da za a bayar wanda za a haɗa domin a riƙa amfani da shi domin samun sauƙi da kuma narkar da wannan majina wadda take sa tari da wadda take sa atishawa da wadda take sa mura. Sai a saurara da kyau a ji yadda za a haɗa. Kowane irin sanyi ne na cikin jiki wanda yake sa mura, yake sa tari, yake sa masassara, yake sa toshewar maƙoshi, yake sa toshewar hanci saboda damuna ana ruwa sanyi ya shiga jikin mutane. So a gwada wannan mu ga abin da Allah zai yi. Na farko shine za a samu ɗanyar citta. Idan ba a samu ɗanyar citta ba, sai a samu busasshiyar, ita ma tana yi. Zan haɗa muku haɗin lokaci ɗaya yadda za a yi amfani da shi ga babban mutum. Shine za a samu ɗanyar citta babba guda ɗaya. Idan babu ɗanyar citta, sai a samu ya'ani citta busasshiya guda biyu ƙanana. So bacin an same su sai a aje su a gefe. Ka je ka siyo kajiji ko ki siyo kajiji, akwai kajiji baƙi, akwai ja, duk wanda aka samu yayi. Sai a ɗibi kajijin nan kamar cokali ɗaya, ƙaramin cokali idan ja ne, in kuma babba ne shi ma dai ƙaramin cokali, sai a haɗa a cikin waccan cittar. Sai a samu kanumfari. Kanumfari za a samu rabin ƙaramin cokali, irin ɗan ƙulli wanda bai wuce ₦100 ba ko 50, sai a haɗa. To su za a sa waɗannan abubuwa da na lissafa, shine haɗin babban mutum. Haɗin babban mutum za a sa su a cikin tukunya, sai a zuba ruwa kofi ɗaya babba, kofi ɗaya babba, irin kofin shan shayi da muka sani, normal kofi moɗa kenan. So idan aka sa sai a dafa shi ya tafasu kamar yadda ake dafa shayi. So in ya dafu ya dahu sosai, za a sauke shi. In aka sauke sai a samu zuma cokali ɗaya babba, cokalin cin abinci kenan, sai a zuba, sai a bar shi sai ya ɗan yi dama. Ba da zafi ake so a sha shi ba, ana so a sha shi ne da sassafe kafin a ci komai za a sha, kafin a ci komai za a sha. Idan ka sha ko kika sha, sai a ci abinci. Dama ga abinci a gefe, amma shi ake so a sha. So aka sha sai a ci abinci. Babban mutum haka zai yi, kullum haka zai yi. Insha Allahu rabbi, duk yadda wannan mura da toshewar hanci da majina take, za ka ji sayau in Allah ya yarda. A mace mai ciki in ta dafa ita tana da wannan matsalar, wannan ruwan da muka faɗa za ta raba shi biyu, ta sha rabi da safe, ta aje rabi ko da rana. Amma wanda ba shi ba, mutum zai shanye wannan ruwan da aka dafa. In baka iya shanyewa a lokaci ɗaya ba, kana iya ɗan jinkirtawa zuwa anjima sai ka ƙara ko sai ki ƙara. Muna fatar an gane. So yara ƙanana, idan wanda daga shekara 10, daga shekara 10 har zuwa shekara 2, idan aka dafa wannan haɗin za a ɗibi cokali biyu biyu, babban cokali, a ba su su sha, cokali biyu a ba su su sha. Insha Allahu rabbi, in dai mura ce da toshewar maƙoshi da masassara da take kawo mutane saboda sanyin damuna, ruwa ya ƙi, ana ta ruwa, sanyi yana shiga ciki ya sa maka mura.
To ka yi wannan koki wannan za ku yi mana addu'a insha Allahu. Muna fatan za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, to ka sanar da al'umma ko ki sanar da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi, sai mun ji ku kuma a sai kun ji mu a wani karan a wanda za mu kawo muku wasu bayanan wanda suka shafi irin waɗannan al'amura na cututtuka. Kar a manta da subscribe da sharing da comment danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'asalam.